Ilham, ya kamata fa ki tashi ki kintsa ki wanka sai mu yi breakfast, saboda ni ina so zan wuce ofis da wuri saboda ina da ayyuka da yawa a gabana.
Ni fa gaskiya ba na tunanin zan iya tashi yanzu domin wannan baccin bai ishe ni ba. Yauwa, waya maganar tafiyar ka ne?
Tafiya na nan, shi yasa ma nake so in ɗan shiga ofis ɗin da wuri don na kinkintsa abubuwan da ya kamata na kinkintsa, sai na baiwa sakatariya sauran aikin.
To amma har kwana nawa za ka yi a Faransa?
Wajen wata 9 za mu yi fa. Kin san daga ina aikin nan ke? Za ki yi mamaki. Wallahi daga fadar shugaban ƙasa aikin nan yake. Yana da buƙatar kulawa, shi ya sanya aka tura ni. Allah kuwa. Abin da za mu yi da ke, ina jin na losing account number ke da ke wayata. Ki ɗan sake tura mun, zan tura miki kuɗi ba da yawa saboda ina ɗan shirye-shiryen tafiya. Zan tura miki 500,000. Don Allah, don Annabi, don Allah Ilham, ki kula da kanki, ki kula da mahaifiyarki. Kuma I will be calling you from time to time. Ina jin yadda al'amura suke tafiya. In akwai wata matsala, don't hesitate at any time. Ki gaya min abin da ke tafiya. Okay? Alan ke kin ce kina nan kwance. Mu da ike nema za mu fita? Kin ga mu dole mu fita yanzu. Okay?
To insha Allah. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum. Allah. Kai. Ai shi Allah. Ladin na gaji ga ki. Oh. Me ke faruwa ne? Na ga fuskar ki ba irin yadda na saba ganin ta ba.
Ai abin da kake min ne Alhaji gaba ɗaya ni ya ishe ni. Saboda Allah ka sani fa gobe kake da tafiya ta tsawon watanni fa za fa ka je ka yi. Eh, amma tun da ka fita da safe jiya baka dawo gidan nan ba fa sai yanzu. Haba, lokuta da dama akan kasa ganewa shin ni bazawara ce ko kuma mata aure. Saboda ba na samun daɗin lokacin ka, ba ka da lokacin mu kuma. Yau kana Canada, gobe kana Germany, jibi kuma ka yi Faransa. Kuma ɗan takaitaccen lokacin da za ka samu tare da mu a Najeriya, a'a, yana mana wahala. Haba, ni kan gaskiya abin ya ishe ni wallahi.
Gaskiya ne. Binta, da farkon fari ina roƙon ki gafara bisa kwana da na yi a ofis. Sakamakon aiki ya riske ni saboda tafiyar da take gabana. So, kuma ina roƙon ki don Allah, don Allah, ki yi haƙuri bisa wanda kika saba yi. Don Allah. To wai ma Binta, in banda abinki, ni ne baƙo a wurinki. Sanin kanki ne duk ma'aikacin da ya kai matsayin darakta a federal government to ba shi fa da lokacin kansa ballantana na iyalinsa.
To gaskiya Alhaji ban yarda da wannan maganar taka ba. Kai kaɗai ne kake aiki a gwamnatin? Eh, saboda Allah da Annabi? Ko kuma kai kaɗai ne abin yake kasancewa haka? Ai babu wani aiki da yake hana mutum zuwa ya kula da iyalansa. Amma kai ni na kasa ganewa. Kuma ni abin ya ishe ni wallahi.
Na ji, kuma zan gyara insha Allah. A yi haƙuri. Da ke fa? Eh, har yanzu ki bushe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bye, daughter. Come, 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 come.
Daddy, amma dai ba za ka ƙara daɗewa irin ta wancan.
No, no. Ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba. Me kike so mu siyo miki a Faransa?
Abubuwa masu kyau.
Masha Allah. I assure you, zan siyo miki abubuwa masu ban sha'awa da za su burge ki. Right?
A je a cire uniform ɗin. Gosh.
Wato ka san wani abu? Dalilin da yasa ba na karɓi motar nan ba komai ba ne illa saboda kaga a can ƙasar waje dole sai mutum yana da izini sannan zai tuƙi.
Gaskiya ne.
To na daɗe ban tuƙa mota ba da kaina.
Ai dama tun da ka ce in baka ka tuƙa, na ce to.
Yau shauƙi ya ɗauko
Eh, marmarin tuƙin kake, wata ran da kanka zaka ce da Allah a zo a jaka. In dai tuƙi da ka san matsalarsa. Ai dai kun sha waje kam.
Kai, ba kaɗan ba.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Ah.
Wai ke yaushe zaki aure ne ila ki daina wannan yawon kyalkyali banza? Babu abin da zai tsina na miki in ban da tsiya.
Wai yanzu har kura za ta ce da kare mai?
Kan ku dai ake ji wani mahaukaci ya faɗa rijiya ce.
Ok, ki yanzu ai dole ki ce kan makin ci wato kina ganin da sati ɗaya bikin ki ya riga ya zo, zaki shiga daga ciki ko? To na sani ma insha Allah ya yi abin da kina yana cewa kuɗin zan ce cas.
Aiki wala da ake cire son wannan yayan naki daga zuciyar taki. Wannan ustaz din wallahi ba zai aure ki ba.
To duk duniya a yanzu babu wanda nake so idan ba ya ba kuma na tunanin akwai namijin da zan iya tarayya da shi idan ba shi. Shine wannan zuciyar da ta shi. Ko kuke tunanin kamar ustazi ne ba zai so ba kuma ba zai aure ba? Muna nan da ku wata rana ku za ku raka da ɗaki na da kafar ku.
Allah ya nuna mana.
Ko abin da ma ne expecting wataƙila saukan ku da sai dare.
Ah, da ai flight ɗin da ma na yamma.
Okay, ni da muke magana da kai last time kake ce mu sai na tunanin sai dare zaka abin nan.
Da muka je a transit ne ba mu daɗe ba.
Yawwa.
Awa 1 da 'yan mintuna muka yi ba.
Allah ya taimake ka. Amma wani zuwan transit ɗin nan na dare ai bai ba.
Ai ba.
Kuka zo ku ta zama, ku ta zama. In aka samu abubuwan da suke ake fama da su za a yi.
Wai me ya faru ne?
Kawai zan ce tsautsayi ne da kuma kaddara. Amma dai a halin da ake ciki ba wani ciwo ya ji ba, illa iya inda ɗan ya ɗan bugu ne. Amma mun kai shi asibiti ma an duba shi.
Kiyaye gaba, subhanallah.
Mujahid, me zai hana ba za ka fito ka gaya wa Hajiya gaskiya abin da ya jawo mana accident ba, a faɗa mata gaskiya?
Ba wani abu ne illa tsautsayi da kaddara.
Dakata, dakata, Hafiz. Na san Mujahid ba zai min karya ba. Faɗa min me yake faruwa?
Magana ta gaskiya Hajiya shi ne. Mahmud wata ya gani ya kafa mata ido, ya saki hanya, ya saki layi, ya je ɗebi bawan Allah ya ɗiban karan mahaukaciya da shi. Kin ji abin da ya faru kenan.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullahi.
Hajiya, ƙarya ne.
Daman yaya ina so kai aure in ga antina.
Wace ce wannan yarinya?
Gaya mata dai.
Hello?
Hello. Lafiya Hafiz kake kira na cikin salsalan daren nan?
Wallahi ba lafiya ba. Na kasa bacci. Ai gamuwa da yarinyar nan da ne gaba ɗaya na kamu da ciwon santa. So kuma ba irin wai su ƙarami ba, so bala aure.
What?
Abokina, ka san me yasa na kira ka? Na kira ka ne saboda ka taya ni gano inda gidansu yake.
Na samu adireshin ta.
Dala da gaske kake? Har yanzu ba ni da amsar tambayoyin da za a yi min a kanta. Ka gane? Amma dai abu ɗaya da na sani shi ne wallahi da na shiga wani hali saboda gashi dai kallo ɗaya ne mata amma ji nake kamar na daɗe ina ganin ta. Alhamdulillah. Wannan abin da kai min wallahi ba zan manta shi ba. Wato zan saka shi a cikin kundin tarihin amintakata da kai. Ka ji ko? Na gode, na gode. Na gode, sai da safe.
Wato, ranki shi daɗe.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Ƙawata ta min bayanin zuwa, shi yasa na faɗa wannan lokacin.
To a gaskiya mun ji daɗi kuma muna godiya a wannan karamcin da aka yi mana. Ba mu lokacinki da ganin da kika yi sai hamdala. Wato ni da kika gani suna na Mujahid. Wannan kuma mai gayya mai aikin amini na ne, sunan shi Hafiz. Kuma mun zo ne domin mu ganki mu kawo maki wata matsalar da ta ɗaure kai muke neman waraka a kanta. Kwanaki 3 baya da suka wuce, muna kan hanyar mu ta koma gida, sai hanya ta biyo da mu ta street number 50. Ashe Allah ya kaddara wani abu ne zai faru. Domin akan titin mun biyo, a nan muka yi tozali da ke wanda wataƙila baki san mu ba ne. Amma tozalin da muka yi, tasirinsa sai ya fi akan amini na. Tun daga lokacin da ya ganki, ya shiga tashin hankali, ya shiga ɗimuwa, ya samu wani ciwo a cikin zuciyarsa. Mun shiga tashin hankali da tunanin ina za mu sami ingantaccen maganin da zai warkar masa da wannan ciwo da ya kamu da shi a zuciya. Alhamdulillahi, a bincikenmu sai muka yi sa'a muka gano ashe asibitin da muka samu zai ba da magani naki ne. Kuma muka yi sa'a ke ce babban likita ta asibitin. Shi isa muka zo muke neman magani ingantacce da zai warkar da wannan aminin nawa daga wannan ciwo da ya kamu da shi. Fatanmu ki daure ki ba shi admission a wannan asibiti, a ba shi gado, kuma ki taimaka ke da kanki ki ba shi gado a babban ɗakin da ya fi kowane ɗaki kyau a wannan asibiti, sannan kuma ya samu cikakkiyar kula da magungunan da suka dace da ciwonsa, amma fa daga gare ki. Wannan shine abin da ya kawo.
Haƙiƙa kai gwani ne a ɓangaren zance. Sai dai ina fata Allah ya sa rashin lafiyar nashi bai fi ƙarfin kulawa ta ba.
Ranki daɗe, kar ki karya min zuciya. Magana fa da nake tafe da ita babban magana ce. Na zo miki ne da magana.
Aure?
Lokacin da idanuwa na suka fara ganin ki, saƙon da suka tura wa zuciyata na aure.
To amma ya za a ka gani yau, kai mun zancen aure a yau?
Kasancewar ki san ni waye ba, ki kuma san asali na ba, amma na tabbatar da cewa idan kika san asali na, za ki fahimci abin da nake nufi. Sunana Hafiz, kamar yadda Aminu na gaya miki, kuma mahaifina sunan shi Alhaji T.I. Mai Kima.
Kana nufin Alhaji Tukur Idris Mai Kima?
Alhamdulillah. Ni da yamma na san cewa in har dai maganar nasaba ake yi ko kike nema akan maganar aure, ba wanda bai san mahaifinsa ba. Fata na shine tunda dai yanzu ya gaya miki matsalarsa kuma mun zo da ƙoƙon bara a matsayinki na likitan da ke da maganin wannan ciwo nashi. Tun yanzu in abin gwada jini ne ma ki ɗauko, in ma abin gwada bugan zuciya ne ki ɗauko, ki zo ki duba shi, ki fara sanin menene matsalarsa, domin in allura ce ki nemo sirinji ki tare da wadda za ki masa, in kuma ba da magani ne ki ɗauko kati ki prescribing ɗin magungunan da ya kamata ya sha. A ɗauko abin auna jini da allura a yi prescribing ɗin magungunan da suka dace da zuciyarsa.
Kika ce ɗan Alhaji na cikinsa shi ya zo neman aurenki?
Shi ne Umma, kuma shi ne babban ɗansa. To yanzu menene abin yi?
An gama.
Bukata za ta biya Hajiya, akwai kuma nasara.
Malam, shi dai abin da nake buƙata shi ne yaron nan ya haukace, ya makance, ya kurmance akan yarinyar nan, ya zamto babu wata ƙaddara da Allah zai kawo ta hana auren nan.
An gama, kar ki damu. Duk abin da kike so za a yi. Kuma ina so ki kaddara a zuciyarki cewa Ilham tana wannan gida. Ki kwantar da hankalinki, ki sa nutsuwa a cikin zuciyarki, ki yarda da duk abin da zan gaya miki. Tamkar kina jirgin sama mai ya ƙare.
Hajiya, leƙa masifin da ki gansu.
Hajiya, kar a kalla da yawa kada ido ya lalace. Kin gani ma na lalacen yake.
Hajiya, wannan wasiƙar zuciyar tasa da yake karanta miki, idan aka yi aiki a kai, zai haukace, zai kurmance, zai tashi hankalinsa, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ya tabbatar da soyayyarsa a gurin Ilham. Iyayensa kuwa ba za su samu kwanciyar hankali ba, Hajiya, sai sun tabbatar da sun tabbata an yi wannan aure tsakaninsa da Ilham, sai ta zama matarsa sannan za su samu kwanciyar hankali. Kin ji abin da yake wakana. Kafin alƙalami dai kan mu fara komai akan ajiye mana 100,000, kuɗin kayan aiki 100,000. Idan mun gama aiki buƙata ta biya, Hajiya, sai a ajiye mana 100,000. Kin ji sharaɗanmu. Ku ajiye kurin, ba ku da damuwa, ba kuma za ku shiga damuwa ba. Mu dai buƙatar mu ku bi sharaɗanmu. Ba a ajiye su tsirara, ba a ajiye su tsirara. Ga mu nan, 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 ba a ajiye su tsirara. Za mu miki aiki yanzu yanzu wannan guri daga yanzu ba za ki bar gurin nan ba sai mun mata aiki ya ji. Za kuma mu feɗe ki miki hanyar tsira da abin da yake so za mu baki. Ki yi amfani da
Wannan cikin minti ɗaya ki kafa baki ki kakkaɓe shi.
Ilham, ina son karanto miki wasiƙar zuciyata. Ke ce idanuna, in babu ki zan zama makaho. Ke ce kunnuwana, idan babu ki zan zama kurma. Ke ce tunanina, in babu ki zan iya haukacewa. A taƙaice dai ba zan iya rayuwa in babu ki ba.
Yaya, tun ɗazu nake ta yi maka magana amma ka ƙi ka kula ni, me na yi maka? Momi, kin gani tun ɗazu nake yi wa yaya magana amma kwata-kwata ya ƙi ya saurare ni. Laifin me na yi mishi ne?
Wani abu ne yake damun shi can daban. Ki tafiya ki ɗaki, ina zuwa, kin ji? Hafiz, kar ka manta fa ni mahaifiyarka ce da ne ɗawainiyarka a cikina. Tun kana cikin cikina nake ɗawainiya da kai. Ya kamata ko sau ɗaya ne ka ci magana ta mana ko? Ka ci abinci domin yunwa ita ma zaman kanta take yi na cuta. Ka yi ƙoƙari don Allah da Annabi ka ci abinci.
Ai halin da ake ciki yanzu, abinci ba shi da gurbi a cikina. Matuƙar ban ga Ilham kusa da ni ba a matsayin matata.
Wannan ɗabi'un fa ba naka ba ne. Eh? Tunda Alhaji ya riga ya yi na'am da maganar auren nan, to menene naka kuma na wannan damuwa? Ka jira dawowarsa mana magani ko?
Ni fa tun ranar da na ga Ilham gaba ɗaya na shiga wani hali. Nake jin a raina cewa idan har ba ta kusa da ni komai ma na iya faruwa da ni, zan iya rasa raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiz, ka haukace. Wannan ai hauka ne. Kwata-kwata wa'annan ba ɗabi'unka ba ne ba.
Gaskiya ina buƙatar auren Ilham cikin satin nan. Saɓanin haka kuma za ku iya rasa ni ko kuma ku rasa ni gaba ɗaya. Dan ni ba zan iya jira har sai Alhaji ya dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Bari in kirawo shi a waya to kawai in gaya mishi. To. Salamu alaikum. Alhaji. Hafiz ne al'amuran shi sun canza, na rasa ina ya dosa, me yake damun shi. Kwata-kwata al'amarin na kasa shawo kan shi, ka gani ya daina saurare na, ya daina jin magana ta, abinci ma ka fa baya ci. Gaba ɗaya kawai ya haukace fiye da tunaninka. To eh, gashi. Ngo.
Hello? Daddy, ba na tunanin za ka ɗauka da ni a raye tsawon wata ɗaya kacal idan har ban mallaki Ilham a matsayin matata ba. Saboda halin da ake ciki yanzu zuciyata ce take ta ruruwa da wuta. Ta kai halin da dab take ma da ta fashe. Na gode Daddy. Allah ya saka da alheri.
Kai tsaya, me yake faruwa? Ya aka yi?
Ya amince zai wakilta amininsa.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka. To kuma ai yanzu sai a je komai kuma a yi ƙoƙari a ci abinci ko? Ko Allah mun gode maka. A'a.
Wai me dalilin da yasa ka gayyato ni nan gurin ne wai? Wacce irin magana ce wannan kuma me muhimmancin ta?
Na san tunaninka baya tare da mu, ya tafi wata duniya. Tunaninka gaba ɗaya ya tafi wata duniya. Amma duk da haka ba zan rufe ido ina ganin gaskiya ko tsoron ranka ya ɓaci na ƙi gaya maka gaskiya ba.
Kaga, wace magana kake so kai ne haka ke wannan shimfiɗar? Ka fito ka faɗa mana.
Ai dama na san ba za ka gane ba a yanzu in ba na faɗa maka ba. Magana ce nake so in gaya maka akan Ilham.
Me ya faru da ita?
Hafiz, Ilham ba ta dace da kai ba. Ilham ba ta daga cikin irin matan da ya dace ka aura, domin tarbiyyata da tarbiyyar matar da ya dace a aura a saka ta a ɗaki a matsayin matar aure ya bambanta.
Ka san zafin kalmomin da kake gaya min kuwa?
Na sani, domin ƙofofin tunaninka a toshe suke saboda san da kake mata. Amma hakan ba zai sa in rintsa ido ina ganin gaskiya in ki gaya maka ba. Tabbas sunanta Ilham, shi.
Iyayenta suka yanka rago da shi suka sa mata. Amma saboda halayyar da take da shi, ya sa mutanen gari sun canja mata suna, sun maida mata suna da kyalkyal banza. Kwarai ko kyalkyal banza. Kai in maka a takaicen takaicewa, Ilham, ko in ce maka kyalkyal banza, tana ɗaya daga cikin irin matan da suke amfani da halittar da Allah ya musu ta jikinsu suna ne jari, sun maida ta jari.
Aga dakata, dakata. Kana dab da kai nadamar wannan abun da kake faɗa, ka gane? Eh? Akan Ilham ba wanda ba zan iya rabuwa da shi ba.
Ina suka shiga ne? Jamsi! Samira! Jamsi! Samira!
Na zo ne don lalata shirin da kuke da shi. Lalata shirin da kike da shi. Na auren ɗana.
Ke aka yi shigo gidan nan? Ke aka yi shigo gidan nan?
Kina tambaya ta? Yadda aka yi na shigo nan? Ba ki ga ƙawayenki a kashe ba?
Menene? Me ya faru da ke? Me ya same ki? Lafiya?
To, Ilham. Gashi nan dai yanzu an yi bikin. Kuma yanzu wajen sati ɗaya ma kenan da yin bikin. To ba mu samu damar tattaunawa don komai ba saboda yanayin gajiya na biki da sauransu, to amma yanzu na ga ya dace mu ɗan yi magana. Maganar da nake so miki kuma ba kan komai ba ne illa akan haƙuri. Haƙuri shine ginshiƙin zaman aure. Da shi ma'aurata suke amfani su yaƙi shaiɗan a kowane lokaci. Idan muka riƙe haƙuri, za mu zauna lafiya. Za mu samu zuri'a ɗayyiba. Ya kasance an samu albarka a cikin auren namu. Kin ji ko? Wannan dama shi ne abin da ke son mu ɗan yi. Allah ya samu dace.
Anty, wai yaushe za ki haihu? Ina so in ga ɗan jariri.
Sai ran da Allah ya.
Me za ki haifa, mace ko namiji?
Ke ɗin nan, ke ɗin nan sai ka ce wata 'yar jarida kina wasu irin tambayoyi. To wannan tambayar da kike yi babu wanda sai ba da ansar ta sai mai iko ya ikonsa. Kin ji ko?
Na ga ka fito.
Wallahi sha'afa ne in gaya miki da suka sauka a Lagos za su yi transit, Dad ya gaya min ya ce nan da awa 1 za su ƙaraso. Kin ga awa 1 saura minti 15. Shi ne ke sauri kan je makara ban je ɗauko shi ba.
Yaya, zan bi ka.
To shikenan, shigo da wuri ki zo ki same ni ina waje.
Yawwa, sannu.
An gama aikin.
Duk kayan abincin kin haɗa kin shirya?
Eh, an haɗa.
To, ki je ki ƙarasa wanke wankenki sai na neme ki.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Salamu. Sannu da zuwa.
Kai, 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 kai. Amma dai da ba dan da yara ba Binta, da na yi wata tambaya.
To ka tambaye ni mana.
Da sai in ce ni na kina ƙara komawa yarinya.
Alhaji kenan. Oh.
Ya zadu.
Sannu.
Kai kuma Romeo, ina ita Juliet ɗin taka? Ina ita kuke zuwa za mu ɗauko ta? Ko
Faɗuwa ta zo ne da sama. Ai ga ta nan ma ta fito.
No. Wannan ka aura?
Ita ce. Da matsala ita ce.
Kyalkyal banza?
Kyalkyal banzan fa wani abu ne?
Kyalkyal banza?
Eh?
Wani ai kyalkyal banza ce. Ya? Man.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasul.
Alhaji.
Dan Allah da gashi.
Alhaji.
Ko ruwa za ku samu?
Ina ka magana ruwa da Allah ga yawa mai gadi ke je ki ga mai gadi saboda Allah.
Sauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene haka? Lafiya? Subhanallahi.
Baba ya ne? Ni ban taɓa ganin mutum yana irin wannan abun ba.
Ni ma haka ai to me ya same ka?
Me? Baba.
Ki sauri mana! Yana ina?